Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, akan irin abubuwan da ke faruwa. Wannan babu shakka kasancewa a wasu jihohi, ko in ce a wato garuruwan da muka lissafa ma da suke faruwa, da kuma wato ƙasashe irin su wato Nijar, Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Benin da kuma wato ƙasar Najeriya na fama da wato hare-hare na wato ƙungiyoyin jihadi na wato da kuma wato ƙungiyoyin 'yan ta'adda na bindiga a wato 'yan kwanakin nan. Wanda kuma za mu je ma batu akan wato hare-haren wato yankin na Gaza a yanzu haka, da kuma wato batun wato ƙasar Ukraine da kuma wato ƙasar Rasha. Kai dai mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafi da shi a cikin labaran namu na daren yau.
Wata ƙungiyar agaji a Sudan ta shaidawa BBC cewa yawancin mutanen da suka tsere wa hare-haren mayaƙan RSF na mutuwa saboda yunwa ko kuma kishin ruwa, a yayin da yanayin zafi a ƙasar ya kai digiri 40 a ma'aunin Celsius. Shugaban ƙungiyar mai suna The Norwegian Refugee Council ya bayyana irin mummunan yanayin da ake ciki a garin Tawila a yayin da mutane fiye da 100,000 suka guje wa faɗan da ake a yankin. Noah Taylor ya ce hukumomin agaji a garin da ke arewacin yankin Darfur na farin ciki da isar dabban fararen hula, yawancinsu daga sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam.
In the west of the country, the vast Darfur region.
Wakilin BBC ya ce a yammacin yankin Darfur da ke da girman gaske, yaƙin da ake da alama yana ƙara tsananta. A bayan nan akwai yunkurin da mayaƙan RSF ke yi na ƙwace ikon El Fashir da kuma korar mutane daga sansanonin 'yan gudun hijira. Cikin mutanen da suka tserewa faɗan akwai wata yarinya da mayaƙan suka riƙa yi wa fyaɗe a yayin da take ƙoƙarin kaiwa ga garin, inda daga bisani ta mutu saboda raunin da aka ji mata. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke da alhakin samar da abinci da taimakawa 'yan gudun hijira sun ce suna fama da rashin isassun kuɗaɗe, abin da yasa suke tunanin zabtare ayyukansu. Shugaban hukumar samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce hukumarsa na shirin rage kusan ma'aikata 6,000, kwatankwacin kashi 30 cikin 100 na ma'aikatan hukumar kenan. Stephen Omolo ya ce an samu raguwar kuɗaɗen tallafin da suke samu da kashi 40 cikin 100 a shekarar nan, inda ya yi gargaɗin cewa babu wasu alamomin da ke nuna cewa komai zai daidaita. Hukumar ta ce a yanzu haka tana buƙatar kusan dala miliyan 700 domin ci gaba da aikin tallafin da take a Sudan kaɗai. Majalisar Dattawan Pakistan ta yi watsi da zarge-zargen India akan cewa ƙasar na da hannu a harin da aka kai wa wasu masu yawon buɗe idanu a Kashmir a ranar Talatar da ta gabata. India ta ce mutum biyu daga cikin mutane hudun da suka kai harin 'yan ƙasar Pakistan ne. Majalisar ta amince da cewa zarge-zargen na India mataki ne na ɓata wa gwamnatin Pakistan suna. A yayin wani taron manema labarai a Islamabad, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Pakistan, Shafqat Ali Khan, ya bayyana cewa
The National Security Committee underscored that Pakistan, its
Ya ce kwamitin tsaro na ƙasa ya ƙara jaddada cewa ƙasar Pakistan da rundunar sojinta a shirye suke domin kare ta da mamar tabbata daga duk wani hari. Bayan harin wanda mutum 26 suka rasa ransu, India ta dakatar da yarjejeniyar amfani da kogunan Indus da aka amince da ita tsawon shekaru, matakin da Pakistan ta kira a matsayin takalar fada. Kazalika ita ma Pakistan ɗin ta rufe sararin samaniyar ta ga jiragen India. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da BBC. Jakadan Amurka na musamman Steve Witkoff na tattaunawa a Moscow tare da shugaba Putin a kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Shugaba Donald Trump ya ce ɓangarorin biyu da ke faɗa da juna na dab da cimma yarjejeniya. To amma ana ganin sai an buƙaci Ukraine kan ta miƙa wasu yankuna ga Rasha. Magajin garin Kiev Vitali Klitschko na ganin ya kamata Ukraine ta amince da miƙa yankin Crimea ga Rasha. To amma duk da haka shugaba Putin na tsammanin mallakar duk wasu yankuna da Rasha ta ƙwace, abin da shugaba Zelensky ya yi watsi da shi.
Fadar Vatican ta ce fiye da mutum 150,000 ne suka yi bankwana da gawar Paparoma Francis, wadda aka ajiye ta a cikin akwati a buɗe a cocin St. Peters. Bayan sun kwashe sa'o'i suna kan layin bankwana da gawar, idan sun isa daidai inda gawar take, sukan bi ta gefe sai a basu damar su ɗan tsaya kaɗan na ɗan wani lokaci domin yi masa addu'a, inda wasu daga cikinsu kan ɗauki hotuna a wajen sannan sai su wuce.
There was applause this morning and then
Wakiliyar BBC ta ce an yi tafi, daga bisani kuma sai ya mutsi ya barke a yayin da 'yan sanda a fadar ta Vatican suka riƙa tura shingayensu baya don su tare cincirin da mutanen da suka je cocin St. Peters don ban kwana da gawar Papa Roman. An tsaurara matakan tsaro a wajen a yayin da ake jajiberin ranar da za a binne Papa Roma, wato a gobe Asabar. Ana kyautata tsammanin halartar dubban manyan mutane daga ƙasashen waje, ciki har da shugabannin ƙasashen duniya da kuma sarakunan gargajiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Aisha Sharif Babba da labarun duniya. Dan ta shaida wa BBC cewa mutanen da ke gujewa hare-haren da dakarun RSF ke kaiwa na mutuwa saboda yunwa ko kishin ruwa a yanayin zafi da ya wuce maki 40 na ma'aunin Celsius. Ƙungiyoyin agaji da dama na fuskantar ƙalubale wajen kula da dabban mutanen da suka rasa mahallansu sakamakon rikicin, wanda a yanzu sun sake yin ƙaura. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Birnin Khartoum da sojoji ke iko da shi, an faɗawa jami'an diplomasiya su koma ofisoshin jakadancinsu da kusan duk aka lalata su. An ɗan samu zaman lafiya amma a yankin Darfur da ke yammacin Sudan. Mayakan RSF na ci gaba da kai hare-hare babu ƙaƙƙautawa. Mayakan da ke ɗauke da bindigogi na yi wa ƙananan mata fyaɗe, wasu kuma na mutuwa saboda tsananin ƙishin ruwa. Sannan hukumomin agaji abubuwa sun yi musu katutu. RSF na shirin kaddamar da gagarumin hari a El Fasher, kuma yanayin na sake rincaɓewa. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway ta ce mutanen da ke tserewa zuwa birnin Tawila sun bayyana ganin gawawwaki yashi a tituna, kuma da alama galibi sun rasa rayukansu ne sakamakon tsananin yunwa. Noah Taylor ya bada labarin da suka samu daga wasu 'yan gudun hijira da suka isa Tawila da ƙyar.
The stories we've been hearing are truly horrific.
Labarurrukan da muke ji na da ban tsoro da ɗaga hankula. Mutane na mutuwa saboda ƙishin ruwa a hanya. Mutum zai iya tafiyar kilomita 40 ba tsayawa, amma yana isowa zai yanke jiki sai gawa. Mun gana da wasu iyalai da suka bamu labarin yadda wata yarinya da ta yi wannan tafiya da kanta daga Alfashir aka rinka yi mata fyaɗe akan hanyar. Sannan tana isowa Tawila ta mutu saboda tsananin raunuka. Kuma mun samu labarin cewa yanzu haka akwai gawarwakin mutane warwatse akan hanyar zuwa Tawila da Elfashir.
And Tawila.
Wannan na zuwa ne dai yayin da likitoci a Sudan ɗin suka zargi dakarun RSF da kashe gwamman fararen hula a jihar Kordofan da ke yammacin ƙasar. Ƙungiyar likitoci ta ƙasar ta ce an kashe mutane 74 sannan an jikata sama da 170 bayan RSF sun ƙaddamar da hare-hare a wani ƙauye mai suna Alzafa a Kordofan. Cikin waɗanda aka kashe akwai yara 12 da mata tara. Duk da cewa RSF ta rasa ikonta a Khartoum, har yanzu mayakanta na riƙe da galibin yankuna a Kordofan.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da wannan rahoto. To a Najeriya, tsohon shugaban majalisar dattawan ƙasar Sanata Bukola Saraki ya tabbatarwa magoya bayan babbar jam'iyyar hamayya ta PDP cewa har yanzu tana nan da ƙarfinta. Su ma gamayyar jam'iyyun adawa ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, wato sun mayar wa fadar shugaban Najeriya martani irin wannan, inda suka ce sauya shekar da wasu ke yi zuwa APC bai zo musu da mamaki ba. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A cikin bayanin da tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Bukola Saraki ya fitar, ya bayyana cewa yana da cikakken yaƙini 'yan Najeriya za su farka su haɗa hannu domin ceto demokuraɗiyya, kuma abu ne da ya ce zaɓi ne na talakawa. Saraki ya nuna da cewa PDP jam'iyya ce da ba za ta girgiza ba domin wasu sun barta, kuma a cewarsa suna da wannan dama, yayin da masu aƙidar ci gaba za su tabbatar da sun sake gina ta ta hanyar mayar da hankali ga abubuwan da za su amfani 'yan Najeriya, inda ya ce muddin jama'a suka jajirce da ƙarfin zuciya da kyakkyawar manufa, babu shakka PDP za ta iya amsar gwamnati a zaɓe mai zuwa.
Wani abu da ya ambato shine manufar wasu mutane da ya ce suna neman wargaza jam'iyyar wadda ta haɗa mabambantan ƙabilu da addinai da ma al'adu, kuma abu ne da ya ce mai haɗari wanda ba zai samu sararin zama ba. Kazalika su ma gamayyar jam'iyyun adawar Najeriya ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da suka haɗa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i sun mayar fadar shugaban Najeriya martani irin wannan, inda suka ce canjin shekar da wasu ke yi zuwa APC bai zo musu da mamaki ba, sannan ba zai taɓa kare gwiwarsu ko zama barazana ga makomar jam'iyyar su ba. To koya masana siyasa a Najeriya ke kallon wannan sato kasa katsi da ake samu tsakanin jam'iyyun hamayyar ƙasar da kuma APC mai mulki? Farfesa Abubakar Abdullahi malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Kamar suna yi ne saboda su ƙara wa cewa har yanzu jam'iyyun suna da ƙarfi ko suna iya taka wata muhimmiyar rawa, musamman idan lokacin zaɓe ya yi. Amma ala kulli halin ba jam'iyyar da ke son ta rasa koda mutum kwara ɗaya ne, ballantana manya-manya ko kuma jigajigan 'yan siyasa, misali kamar irin masu riƙe da mukamai na gwamnoni ko kuma masu riƙe da mukamai na jam'iyya.
Ganin cewa kamar kwanan nan an samu wasu jigajigai kamar shi gwamnan jihar Delta da kuma wasu 'yan majalisa daga Kano ma sun fice. Wannan baya nuna akwai wani rauni ga su jam'iyyun adawa nan gaba?
Wato ba wai wannan kaɗai ba, kusan duk abin da ke faruwa tun kamun a yi zaɓen shekara 2023 da kuma abin da ya biyo baya ya nuna kacokan cewa jam'iyyun adawa nan Najeriya kamar ba shirye suke ba, ko kuma ba su da irin wannan karsashi ko kuzarin da za su iya zuwa su ɗinke su zama kamar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin su tunkari jam'iyya mai mulki. Kuma mafi yawancin ire-iren waɗannan matsalolin sun samo asali ne ta daga su ainihin ɗaiɗaikun 'yan siyasar da a cikin waɗannan jam'iyyu. Mafi yawancin su kawai ra'ayinsu ne suke bi kuma da bukatunsu suke so, ba wai ainihin bukatun jam'iyya ba ko kuma bukatun jama'ar da suke shugabanci.
A matsayin ku na masana kimiyyar siyasa, akwai wani mataki da kuke ganin su jam'iyyun hamayya ya kamata a ce sun ɗauka domin gamsar da masu zaɓe?
Sun tashi tsaye sun nuna cewa eh, lalle da gaske suke yi, musamman game da matsalolin da sun ka addabi ƙasar nan. Su ne mahimman abubuwa da ya kamata su mai da hankali a kai har zai sa su samu amincewa ga jama'ar ƙasar nan tamu Najeriya.
Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori ya fice daga PDP tare da manyan 'yan siyasa a jihar, ciki har da kwamishinoni da 'yan majalisa da tsohon gwamnan jihar Ifeanyi Okowa, wanda yawa PDP takarar mataimakin shugaban kasa a zaɓen shekarar 2023 da ta gabata. Daga baya kuma dan majalisar dattawan ƙasar daga jihar Kano, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ya bar NNPP zuwa APC, abin da ake ganin ya sa 'yan adawar ƙasar ke bayyana cewa ba ka da giwa ne wahala ba birkice ta fiɗi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
Ta daga batun siyasa sai kuma ilimi, inda ƙungiyar malaman jami'o'i rashin jami'ar jihar Kaduna ta sake komawa yajin aikin sai baba ta gani sakamakon gazawar gwamnati wajen cika alkawuran da ta yi ƙarƙashin yarjejeniyar da suka cimma a baya. Ta ce tun farko ta dakatar da yajin aikin ne domin ta ga ko gwamnatin jihar za ta yi wani abu akan bukatun nasu, sai dai babu wani abun da suka gani daga ɓangaren ta. Dr. Peter Adamu shine shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jami'ar jihar Kaduna ta KASU, ya kuma yi min ƙarin bayani ta wayar tarho.
Muna da albashi da aka aiki mana a baya na watanni 5. Muna da abin da ake kiran N academic allowance. Akwai watan NUC tana da ka'ida, idan kana ɗaukan yara a aji akwai maximum number ɗin da za ka ɗauka. To in ka wuce wannan, akwai abin da muke kira excess workload. To akwai excess workload ɗin nan tun daga 2016 zuwa yau ba biya mu ba. Akwai pension. Cikin pension dai ba abin wasa ba ne. Akwai mutanen da suka mutu a school ɗin mu yanzu, makarantar mu yanzu, wanda ba su pension ɗinsu daga a 2009 zuwa 2019, wajen shekaru 10 ke. Mun an cire kuɗaɗen na namu da muke contributing, na gwamnati ma da suke sa su ma ba saka ba shekaru 10. Akwai kuma abin da muke kiran cyber supervision. Idan yara suka je industrial attachment, akwai malaman da ake tura su duba abun da ake, ba biya su wannan kuɗaɗen nan ba. Akwai kuma wanda suka rasu, death benefit, ba biya su ba.
Ga dukkan alamu dai bukatu ne masu yawa. Anya kuwa kuna ganin ita abin nan gwamnati za ta iya biyan waɗannan bukatun nan naku, saboda suna da yawa?
To ai mu ba mu ce a biya su a faran ɗaya ba. Cewa muka yi da muka zauna da su a watanni 2 da suka wuce, ai sun ce mana gaskiya bukatun nan suna da yawa, amma kuma ga yadda za su yi Ya kasa su a ce kowane wata a yi wannan, da watan da ya shige a ce a yi wannan, wata watan ma ta zo haka. Muka ce muka yadda da su cewa za a yi.
To a ina ne aka samu tsaiko?
To ai bayan da nake miki yanzu haka, lokacin da muka janye yajin aikin nan zuwa a yau ba abin da aka yi ko guda ɗaya.
Ba ku zauna da su kan teburin shawara ba ne kun ci gaba da tattaunawa?
Mun zauna da su, mun tattauna, mun ba da wa'adin lokaci da mun ba da wata ɗaya. Mun ce to a wata ɗin nan mu ga me za a iya yi kamar azumi kenan. Bayan azumi za mu zo mu zauna mu duba me aka yi. Mun janye yajin aiki 23rd, muka ɗauki janye yajin yau 25th. Kin ga kwanaki 62 kenan ba.
To ma sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na daren yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka rangula mana alamar subscribing, sannan ka rangula mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.